Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas dai dubbannin ƙauyuka ne dai a yankin jihar Zamfara suka tsinci kansu a cikin mawuyacin hali sakamakon zare mu lissafa muku ƙauyuka da kuma irin maƙudan kuɗaɗe da ƙasar gwamnati ɗan bandiga wato Bello Turji Kacalla ya dai sanya haraji ga wasu ƙauyuka wanda yake buƙatar su haɗa masa kuɗi kimanin naira miliyan 175. Ha kuma zalika dai tsare ƙara jin wasu ta'addancin da ke ci gaba da ƙara afkuwa arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma dai zare ƙara jin irin yadda jami'an tsaro suka samu nasarar kama wata mata da suke safarar muggan makamai ga kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla. Wai a ce mace ce take kai Bello Turji Kacalla alburusai. Tabbas dai wannan lamarin akwai lauje cikin naɗi da kuma abin ɗaurewan kai, banda irin wasu makaman da Bello Turjin ke tutiya da su. Waya sai har da mace ma tana iya safarar alburusai ta kai wa Bello Turji. Shi sa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Duk da dai wasu suna zargin cewa tabbas lamarin ta'addancin 'yan bindiga fa tabbas akwai hannun wasu masu ƙarfin faɗa a ji, kuma kazalika akwai hannun wasu 'yan siyasan arewacin ƙasar ta Najeriya a ciki. Domin babu yadda za a ce har yanzu dai an gaza kawo ƙarshen 'yan bindiga matuƙar idan ba akwai wani kullalliya a cikin lamarin ba. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da irin maƙudan kuɗaɗe na kimanin naira miliyan 172 da 'yan bindiga suka sanya wa ƙauyuka 25 da ke ƙaramar hukumar Tsafe. 'Yan bindiga sun lafta haraji mai tsoka kan mutanen wasu ƙauyuka a jihar Zamfara. 'Yan bindigan da ke aiki a ƙarƙashin jagorancin wani tantirin shugabansu da aka fi sani da ɗan Dani Suhu sun sanya harajin naira miliyan 172 da naira 700,000 kan ƙauyuka 25 da ke yankin Tsafe ta yamma a cikin jihar ta Zamfara. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Zagazola Makama, shine dai ya bayyana mana haka shafinsa na Twitter kamar yadda Giro 24 TV suke karantowa. Sanya harajin da 'yan bindigan suka yi ya ƙara jefa al'ummar ƙauyukan cikin mawuyacin hali na rashin tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki. Majiyoyi sun bayyana cewa sanya harajin tare da buƙatar ba da kayayyakin noma kamar buhunan wake na tattare da barazanar tashin hankali, lamarin da ya sa mazauna yankin da dama suka bar gidajensu. Yanzu haka ƙauyuka da dama a yankin sun zama babu kowa bayan mutane sun yi ƙaura daga gidajensu sakamakon gudun abin da zai je ya dawo. Kuma sannan mun tattauna da mutanen wannan ƙauyuka, sun bayyana kan cewa suna tsoro domin sun san ba su da tabbaci kan ko gwamnati za ta iya kawo musu ɗauki na jami'ai, domin ba yau ba ne 'yan bindiga suka saba sanya waɗannan maƙudan haraji ga waɗannan ƙauyuka. Bari dai mu lissafa muku ƙauyukan da aka sanya wannan haraji. Ƙauyuka da aka sanya wa haraji sun haɗa da Gijin Zama naira miliyan 8,500,000, sai da Kwalo naira miliyan 5 da buhun wake 20, sai kuma ƙauyen Gunja naira biliyan 7, sai kuma ƙauyen Kane naira miliyan 5, sai kuma Kurar Mota miliyan 6, sai kuma Sabon Garin Bakin Gulbi naira miliyan 5, sai kuma Kibari naira miliyan 3 da Karda naira miliyan 5. Sauran su ne daga ciki na miliyan 3 biya miliyan 5, Bare-bari miliyan 6, ƙauyen Magaji miliyan 7, Ƙwaren Mai Saje miliyan 10, Magazawa miliyan 10, Maciya miliyan 10, unguwar Ɗan Halima shi kuma miliyan 5. Ragowar sun hada da unguwar Rogo miliyan 5, Katanga miliyan 5, Magazu miliyan 5, Sunkawa miliyan 15, Rakyabu miliyan 15, Yalwa miliyan 2,700,000, sai Tsageru miliyan 5, sai Gidan Anne miliyan 7, sai kuma Kuncin Kalko miliyan 20. Rahotanni sun nuna da cewa ɗaruruwan mazauna waɗannan ƙauyuka sun bar gidajensu, filayen noma saboda fargabar tashin hankali da zai biyo baya kan gaza cika sharuɗan da 'yan bindigan suka sanya musu. Al'amarin yana da muni, rashin biyan waɗannan kuɗaɗen haraji yakan haifar da munanan hare-hare daga 'yan bindigan, wanda hakan ke sanya mutane su gudu saboda ba su da wani zaɓi. A yayin da aka samu ingantuwar tsaro akan titin Funtuwa Tsafe da kuma garin Tsafe, har yanzu waɗannan nasarorin ba su kai ga ƙauyukan Tsafe ta yamma ba, duk da irin nasarori da aka samu a wannan yankin. Amma kuma har yanzu dai 'yan bindigan suna ci gaba ne da ƙara cin karnukan su babu babbaka a wasu ƙauyuka, wanda hakan da yake ci gaba da ƙara jefa dubbannin al'umma cikin tashin hankali. Mutane da dama ne da ke ci gaba da kuka da irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara zafafa hare-haren nasu, musamman ma dai a cikin yankin jihar ta Zamfara. Wannan lamari Dai na jihar Zamfara dai abin yana ci gaba ne da ƙara cin al'umma tuwa ƙwarya. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da akalla mutane sama da mutum 46 a jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. 'Yan bindigan sun sace mutanen ne da suka hada da mata da yara a garin Ghana da ke jihar Zamfara. A cewar rahoton Reuters, mazauna yankin sun ce harin ya auku ne da misalin ƙarfe 10 na daren ranar Lahadi. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bindigan masu yawa da ke akan babura sun kai hari ne a garin yayin da suka riƙa harbe-harbe da kona gidaje da wuraren kasuwanci da dama. Harin na zuwa ne kimanin wata ɗaya bayan da wasu 'yan bindigan suka yi garkuwa da akalla mutane 43 a Kakidawa da ke gundumar Gidan Goga a ƙaramar hukumar Maradun a jihar ta Zamfara. Shirin gani da ido sun ce 'yan bindigan sun yi ta harbe-harbe, lamarin da ya sa mazauna yankin suka tsere zuwa cikin daji. Sun ce daga bisani 'yan bindigar sun riƙa shiga gida-gida inda suka yi awon gaba da mata da ƙananan yara da suka kasa tserewa. Alhaji Garba Haure, wani basaraken gargajiya a Ghana, ya ce ɗaukin da jami'an tsaron gwamnatin suka kawo ne ya hana maran ƙona garin baki ɗaya, amma tabbas maran sun yi niyan ƙona garin. A cewarsa ba a samu asarar rayuka ba a yayin harin da 'yan bindigan suka kai a cikin daren. Ya ce muna da jimillar maza da mata da yara 46 da aka yi garkuwa da su, kuma har yanzu ana ci gaba da ƙirga sauran mutanen da babu. Alhaji Garba Haure, wani mazaunin garin mai suna Bala Haruna, ya bayyana cewa adadin mutanen da aka sace na iya karuwa daga 46 ya kai wani mataki. Bala Harauma ya kara da cewa mutane shida sun samu nasarar tserewa yayin da 'yan bindigan da suka sace su suka tafiye da su zuwa da dai suka bayyana akan cewa tabbas adadin mutanen da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su adadin zai iya karuwa. Wani mazaunin garin mai suna Yusuf Muhammad ya bayyana cewa 'yan bindigan sun kona gidaje da dama da rumbunan da ke ɗauke da kayan abinci. Mutanen da aka yi garkuwa da su a harin na Disamba an sako su ne bayan an biya kuɗin fansa kamar yadda mazauna garin suka bayyana. Yanzu kuma dai ga 'yan bindigan sun sake dawowa sun ƙara yin awon gaba da wasu tarin mutane da ba su ba su gani ba. Tabbas da yankin jihar Zamfara ta jima dai tana an jima sun jima suna fama ne da matsalan harare na 'yan bindiga, irin yadda 'yan bindiga har yanzu dai ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka ba tare da ɗaga kafa ba. Al'umma ne dai suke ci gaba da ƙara miƙo ƙoƙon baransu ga gwamnatin Najeriya da ya gaggawan kawo musu ɗauki. Sai dai kuma shahararren shehin malamin nan wato Ahmad Gumi ya bayyana cewa kafa ma'aikatar kula da dabbobi za ta taimaka wajen magance matsalar 'yan bindiga a arewacin ƙasar ta Najeriya. Sheikh Ahmad Abubakar Gumi ya ce sabuwar ma'aikatar kula da dabbobi da shugaba Bola Tinubu ya ƙirƙira za ta iya taka rawar gani wajen magance matsalolin tsaro. Sheikh Ahmad Gumi ya yi bayanin ne yayin karɓar bakuncin tsohon ministan wasanni Solomon Dalung a gidansa da ke Kaduna a ranar Lahadi. A bidiyon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Sheikh Gumi ya ce kafa ma'aikatar na iya taimakawa makiyaya wajen samun ci gaba, wanda hakan zai rage rikice-rikicen manoma da makiyaya. Sheikh Ahmad Gumi ya bayyana cewa ma'aikatar kula da dabbobi da aka kirkira a shekara ta 2024 za ta kawo sauyi sosai idan aka gudanar da ita ba tare da saka siyasa ba. Ya ce idan 'yan bindiga suka samu ci gaba don samun hanyoyi da abubuwan more rayuwa, akwai yiwuwar su ajiye makamai. Malamin ya kuma yi nuni da cewa 'yan bindigan daji suna ɗaukar mazauna birni a matsayin makiya, ciki har da abokan zaman su Fulani. Sheikh Gumi ya yaba wa gwamnan Kaduna Uba Sani kan ƙoƙarin tattaunawar sulhu da 'yan bindiga. Ya ce a birnin Gwari an samu nasarar dawo da mutane gonakinsu da kuma buɗe kasuwanni. Sheikh Gumi ya yi kira ga gwamnati da ta yi amfani da mutane da suka fahimci al'adun 'yan bindiga domin tattaunawa tare da kawo ƙarshen matsalolin tsaro. Premium Times ta wallafa cewa malamin ya ce rashin ilimi da ɗabi'ar makiyaya ke sa wasu mutane na amfani da 'yan bindigar wajen cimma burinsu na san kai. Sheikh Gumi ya ce tsauraran manufofin tattalin arziki na gwamnatin tarayya suna ƙara matsalar tsaro. Malamin ya ce ba daidai ba ne gwamnati ta kasance mai arziki alhali jama'ar tana cikin talauci. Akan haka ya ce ya kamata a koma tsarin da zai tallafa wa talakawa. Ya kira da a zuba jari a fannin koyar da sana'o'i domin tallafawa matasa su fuskanci tsarin tattalin arziki na zamani, wanda hakan zai iya kawo ƙarshen yawan ɓata gari da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara samun magoya.